Saboda ke da ke ƙarya arziki, saboda kin gaji wasu kuɗaɗe da wasu miliyan 8 ba, da wani gida da bai fi miliyan 3 ba. Eh? Ta shi yasa ba kyau ka riƙa yi wa mutum gori akan abin da ba shi da shi don baka sanya Allah zai da kai ba. Eh? Yanzu za a iya min girkin ko kuma yanzu ma ba za a iya girki?
A dole a maka girki mana.
Dole a min girki? Ke ma? Amma na tsaya zama kwashe ba za mu girki ban je ka an kan wajen dakaran zan koma ko min girki.
A'a kaga.
Haba.
Na haƙuri ma.
Assalamu alaikum. Sakina! Nabila!
Amma alaikum salam. A'a. Sai da dawo.
Yawa sannun ku dai.
Yawwa.
Yawwa. Dama wani albishir nake so in.
Ka ce 'yan kuɗaɗe za ka raba mana.
Kuɗi kuma? Ke ina ruwanki da kuɗi? Kina yar masu kuɗi. Kar ki manta, ke ce fa wadda ta siya gidan da nake haya sannan ta bani notice ko kin manta ne?
Abin gori dai baya kaɗan. To ka yi haƙuri.
A ai dama ya gama bani haƙuri. Tunda har yasa na samu kuɗi ko kuwa? Dama albishir nake so muku game da wata zankaɗaɗɗiyar budurwa da na yi. A halin da ake ciki kuma yanzu ina son fara dadaro da ita. Ya ƙwace.
To wannan ai inda sabon mun riga mun saba tunda ba farkon abu ba ne.
Kai yanzu dan Allah tutiya kake da irin wannan abu?
To ku ba 'yan shari ba ne? A zo a gaya muku ƙarya ku hau kai ku zauna ku yi min shari kuna mu rashin mutunci da ku ga dama? To a gwanda ma kawai ƙaryar da aka yi a kaina ta zama gaskiya.
Wallahi ka ji tsoron Allah. Ka ga wa'innan abubuwan da kake mana ranar gobe alkiyama wallahi Allah sai ya bi mana hakkin mu akan ka.
Wato kuma ga shafafu da mai ko? Saboda haka ku ni babu nawa hakkin akan ku. To kuma sai Allah ya biye min hakkina akan sharri da aka yi min kuka yadda kuka hau kai kuka dinga yi min ƙage kuna cin zarafi na yadda kuke so ba ƙyale ku zai ba kuma. Hajiya,
Ina jin ka.
dama na zo sanar da ke cewa zan ƙara aure ne.
Aure kuma? Haba, da yaushe kai wannan auren da har zaka ƙara aure? Shikenan abin da kake samu a aure zai ƙare kenan?
Wallahi da Sakina da Nabila sun haɗe min kai ne gaba ɗaya na kasa gane kansu shi yasa na ga ya kamata in ƙara aure.
Wannan kaɗai shine dalilin da zai sa a ƙara aure? Kawai ka ɗauki mataki a kai mana, kai maganin abin.
Ai kullun Sakina ziga Nabila take. Yanzu amma idan na ƙara auren nan to duk za su ga hankalinsu.
To ni abin da nake gani, kawai ka saki Sakina. In ya so ita Nabila idan ta ga ita kaɗai ce, dole ne ta baka hankalinta.
Amma sai na yi auren tukunna idan na yi auren sai in aiwatar.
A gaskiya ba na son auren nan. Haba, ina za ka kai mata uku?
Ai Umma daga wannan Allah da ba zan ƙara wani auren ba.
Aure?
Ƙwarai kuwa.
Haba malam, kai ma ka san wasa kake yi.
Wasa nake to shikenan za ki ga wasa.
Wai dan Allah da gaske kake yi?
Ƙarya zan yi? Kuɗin auren ne bani da shi? Ko kuma a'a 'yan matan ne kike tunanin cewa ba zan iya aura ba? Ai ko mata 10 nake so in aura a rana ɗaya zan iya yanzu. Ke ma dai kin sani.
A'a. Ahmad, wai dan Allah dan Annabi kai baka da wani aikin yi da ya rage maka a duniya sai kawai auren mata?
Sakina kenan. Kin gane? Kanki ake ji. A halin da ake ciki ma ni yanzu zance zan yi sai na dawo.
Ka daina irin wannan abun fa. Ahmad! Wai da gaske yake ne?
To gashi ga kina ganin ya fita. Da gaske yake yi mana.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ya haƙuri na maka tsaye ko?
Ai ba damuwa.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa. Ai zan iya tsayuwa a nan gurin ina zaman jiranki har damuna ta ƙare a kaina.
Kai kai da ina da kuma za akwai daɗin baki. Yanzu fa na tabbata duk a cikin matayen ka gaya mu kowace wannan kalmar.
Ku kuma mata ba ku da matsala illa zargi. Sannan kafin a fahimtar da ku magana da wahala.
Ba haka ba ne.
Haka ne mana.
Ya haƙuri, sorry sir. To, ya magana auren mu?
A gaskiyar magana ba za ka auri yarinyar nan ba.
Umma saboda me?
Na sa an yi bincike a kanta. Kaga kuwa auren irin wannan yarinyar yana da haɗarin gaske.
Haɗari kamar ya Umma?
Umma, kin san lokacin da ka ɗauko magana aure fa za a yi. Munafukai kullum burin su ɓata. Me aka zo aka gaya miki?
Ba wasu munafukai. Na gaya maka bincike na sa aka yi a kanta. Ba wani ne izo har gida ya gaya min wani abu a kanta ba. Ina so in tabbatar maka da cewa uwar yarinyar nan sai abin da ta ce da ubanta. Saboda haka sai abin da ta ga dama ake yi a gidan nan. Ya za a in yadda ya yarta ta mai da kai haka? Ai ba zan yadda ka auro yar da za ta mai da kai irin wannan ba.
Umma, yarinyar nan ba haka take ba. Tana da halaye masu kyau. Kuma ina son ta. Shi yasa nake son aure ta.
To dole ne sai ita? Tun da dai ka dage sai ka yi auren nan, ashe ka nemo wata mana. Ka rabu da wannan yarinyar.
Umma, ga wacce nake so. Sai yanzu in karkata akalata kuma in koma gurin wata daban in ce ita zan aura. Bayan na yi mata alkawari mutanen gidansu duk sun amince.
To ka san wani abu? Domin ina jin bata gaya maka ba. Bazawara ce fa, watan ta 9 da aure, auren ya mutu. Ta fito daga gidan mijin da cikin mutumin ta zubar. Aka yi ta shari'a. Ka ku auren irin wannan bai dace ba.
Umma, wannan magana babu gaskiya a ciki. Magana bazawara bazawara ce. Amma gaskiya ba taɓa zuwa da wani ciki ba. Masu gaya miki wannan magana ba su faɗi gaskiya a nan ba.
To shikenan, ƙarya suke, kai ne mai gaskiya. Ka kawo min ita in ganta.
Ni ban ga kina irin fargaban nan na zuwa ganin surukai ba.
Me zai sa ni fargaba da faɗuwar gaba bayan ina tare da kai? Ai ina tare da kai ba na wani fargaba.
Ashe nan gaba kaɗan kenan zaki fargaba. Saboda in na kai ki gurin mahaifiyata fita zan yi in baku kuɗi ko biyu. Kin ga bana nan.
Ko ɗaya, mahaifiyarka ai mahaifiyata ce, ba abin da zai sa ni fargaba a gabanta.
Ina fata kina sanar da abubuwan da suka rage dai.
Eh, abubuwan da suka rage ɗan kaɗan ne. Daga ka kai ni gidanku, ƴan uwanka su zo gidanmu, a sa rana, a ɗaura aure in tare shi kenan abin da ya rage.
To amma ko ban ji kin yi magana kayan lefe ba. Kin manta?
Ko ɗaya ba manta ne ba. Na san lefe yana firgita ku maza. Shi yasa kawai ban gaya maka, ni kuma ba na sa abin da zai firgita min kai.
Ahmed yaro ne mai taurin kai. Ina fatan ke ba za ki zama kamar shi ba. Abin da na gaya masa ya ƙiji shine cewa ya rabu da ke. Ba na son ya auri yarinya irin ki. Kallani sosai, abin da kika ji haka na faɗa. Saboda haka ina shawartar ki da ki ja da baya, ki je ki nemi aure gurin inda aka baza hannu ake maraba da soyayyaki.
Hajiya kenan. Ahmad ya baza hannayensa hannu biyu ya karɓe ni. Kuma hannayensa kaɗai nake da buƙata. Duk duniya ba na wani son da nake wa Ahmad.
Ahmad ɗana ne. Saboda haka ina gaya miki zaman gidansa ba zai miki daɗi ba tunda ko ba na son ki. Saboda haka ki ja da baya tun kina da daraja.
Hajiya kenan. Gaskiya na gaya miki ba zan iya janyewa ba. Don buri na ɗaya ne tak yanzu a rayuwar duniyar nan shine in auri Ahmad.
Kada ki tsammanin ko ina gwada ki ne don in ga irin son da kike wa ɗana. Gaskiyar lamari na gaya miki, kar ki kuskura ki ce za ki shigo gidansa don ba zai miki daɗi ba.
Ai Hajiya, gidan Ahmad ko kurkuku ne. Na shirya masa duk rintsi duk wuya. A kowane irin siga zan zauna a shi a gidan Ahmad.
Yarinya, baki san rintsi ba. Ina tabbatar miki da cewa baki san rintsi ba. Saboda haka zaman gidan nan ba zai miki daɗi ba a matsayinki na wacce ba na so, ba na ƙaunar ɗana ya aure ki. A hakan zai aure ki? To wannan kaɗai ya isa ya share miki hanyar nadama. Ina gaya miki.
Ba tabbas.
Har yanzu biki ce komai ba.
Me kake so in ce maka?
Game da abin da kuka tattauna da mahaifiyata mana.
Kana nufin za ta ci ban mata ba ne?
A'a, ai da abin da nake so mahaifiyata tana bani goyon baya wajen samun shi.
Gaskiya ne, don ka yi sa'ar mahaifiya.
A ke ma kin yi sa'a surka ne. Allah sa ita ma ta yi sa'a.
Insha Allah, don zan mata biyayya iya gwargwado.
Me ya faru?
Wallahi mami, matan nan in gaya miki biki ganda ta dinga zagi na ba, tana ta ci min mutunci.
Me kika ce mata ke kuma?
Abin da ke ma kin san halina? Ai ban raga mata ba, duk maganar da ta gaya min sai na ba ta amsa a daidai kan maganar.
Yawwa, kin kyauta min. Da baki mayar mata ba, da na saba miki.
Mami, Mami, ni ma da su ma zan yi a kai na asibiti saboda ɓacin rai.
Ai na san
Ai duk duniya babu wanda ya isa ya gaya min maganar da bata yi min ba in ƙyale shi, dole sai na mai da martani, ke ma kin sani.
Kin ga abin da nake so da ke. Ɗamara zaki yanzu. Wannan matar ba tare da ɓata lokaci ba ta gane kuskurenta.
Yawwa mama na. Okay, oh mama na. Ai wallahi sai na mata gashin kuma. Sai ta gane kuranta, sai na gasa mata aya a hannunta.
Yawwa, na san abin da na haifa.
A.
To Jamila, yau za ki tafi gidan mijinki. Kuma kin san can gidan akwai wasu matansa da za ki tarar. Saboda haka bai san irin karɓar da za su yi miki ba. Kin ga don haka kina buƙatar wani makami da za ki riƙe ki cike da shi gidan nan.
Haka ne.
Na biyu, za ki matuƙar ƙuntata a gidan nan. Kar ki raga kowa sai wanda ya raga miki. Kin ji abin da na gaya miki?
Na ji mami, na gode. Insha Allahu za ki same ni mai ɗaukan mataki. Ba zan taɓa rayuwa a gidan mijina a ƙuntace ba. Duk wacce ta ce min kule zan ce mata cas. Kuma in tsohuwan nan ta nuna min hannu wallahi sai na tauna yatsa. Har ƙashin sai na fasa wallahi na tsotse jinin. Kuma matan shi? Haba, ake san ni wargi ce daidai ƙugun kowa. Duk wanda ya taɓo ni ya san ya taɓa bala'i.
To alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana ta farin ciki.
A gare ka dai.
Wai me yasa kuke haka ne?
Ah, to ranar farin ciki kace. Mu ce maka muka yi muna farin ciki?
Gaskiya ne darling. Kai ne kake cikin farin ciki yau. Saboda Allah ya ɗaga darajar ka ya baka Jamila.
Su daraja manya.
Ko ta ɗauka mu san ita bazawara ba ce.
To ai ba sani na bazaura shine abin tambaya ba. Abin da ya fito da ni daga gidan tsohon mijina shine abin tambaya a gare ku.
Wannan ke ya shafa, mu nan bai shafe mu ba.
To mu zuba mu gani.
Bismillah.
Na ga alaman ba ku da seti. Sai na seta muku zama a cikin gidan nan.
Kin ga ke Jamila, ki je ki saita tsohuwa zama ta gida kafin ki da ki saita mana zama.
Ke?
Ki lalace can.
Wai wannan wani irin abu ne? Wai me yasa kuke irin wannan rashin mutunci ne? Ko kwana ɗaya ba ta yi a gidan nan ba, amma kuna neman ku ɗaga mata hankali.
Amir, kana nufin cewa za ta raina mana hankali ne mu zauna muna kallon ta mu yi shiru? Bata isa ba wallahi.
Sakina, Sakina!
Kaga malam, kar ka min ihu, kar ka min ihu. Yawwa, ke kin isa? Ki je ki saita tsohuwa a gida tukunna.
Na isa hannafi.
Ki Allah ware dan rainin hankali.
Za mu zuba ni da ke ai. Za a ga wanda zai kwashe.
Bismillah, in dai Ahmad ne, in dai Ahmad ne yana son ki.
Banzawa wuya. Kina da muhimmanci a gurin shi ya ƙaro ni?
In dai Ahmad ne yana son ki, ba ki wallahi.
In kina da muhimmanci ya ba zai miki biyu ba.
Sa kafa in buge.
Kina da muhimmanci ya auro ni? Ai kin auro bala'i, an auro miki bala'i. Za ki ga bala'i da kafarki.
Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki.
Wallahi sai ta ga annoba.
Kin gane? Abin da zan yi yanzu, zan canja miki gida.
Shi kenan ma.